Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shirin namu na Mu Nemi na Kanmu. Kamar yadda kuka sani, shirin na Mu Nemi na Kanmu shiri ne da ake kawo masu sana'o'i iri daban-daban a cikin wannan tasha tamu ta Fa'ida TV. To a yau wato mun samu ziyartar Malam Muhammadu Kwatarkwashi, mai sana'ar fasa dutse. Za ku ga yadda wakilinmu na jihar Zamfara, wato Manir Furagirke, wanda gogaggen ɗan jarida ne wanda ike wato binciko al'amura irin na ƙwaƙwaf. To yanzu bari in miƙa ku ga Manir Furagirke domin ku ji yadda tattaunawarsu ta kaya tare da Muhammadu Kwatarkwashi.
Sa'a yau mun ziyarci gurin da ake fasa dutse, kuma muna tare da wani malami wanda aikin shi kenan wannan sana'a. Masu kallon mu za su so ka bayyana sunanka.
Yawwa, to da farko sunana Ilyasu Muhammad Kauragata.
Haka.
Wannan sana'a masana'anta ta mu ana kiranta da suna Kurisha.
Kuresha.
Lalle kuma a dalilin da yasa muke aikin ta, muna yi muna dalilin da yasa muke wannan aiki. Muna yin shi ne domin mu samu abin da muka ci. Muna yin shi ne, sana'a ce wadda muke yi domin muna neman abinci da mu rufa kanmu asiri da kuma al'amuran yau da kullum.
To wannan Kurosha a wane gari take kenan?
Wannan Kuresha a garin Bakwanta take.
To wace ƙaramar hukuma kenan?
Ƙaramar hukumar Bungudu Local Government.
Jihar Zamfara kenan. Haka. To me yasa ka shiga wannan sana'a?
To abin da yasa na shige ta, domin ina yi ne domin ruhin asirin kai. Domin mu samu abinci.
Haka.
Muna yin ta ne ba don komi ba sai don rashin aikin yi, kuma muna neman Allah ya ba mu aikin yi mu sake wata sana'a insha Allah.
Haka. To wane irin gajiya ka ci da wannan sana'a da kake?
Ƙwarai kan na ci gajiya da ita sosai, domin na samu shekara kusan 10 ina wannan aiki.
Haka.
Kuma bakin gwargwado ina samun abin da na ci, kuma ina samun abin da nake ci domin in da ni da iyalina a gidaje.
Haka. To wane irin ƙalubale kake fuskanta da wannan sana'a?
Eh, ƙwarai akwai ƙalubale, domin ƙalubalen da ke gare ta, wani juyi kana iya zuwa wurin fasa dutsen nan ya faɗi jima.
Haka.
Har jini ya fita, kuma a je a yi jinya, kuma a dawo, bayan an warke kuma a dawo a ci gaba da yi.
Haka.
Insha Allah.
To ba kwa samun tsangwama daga matsalar tsaro ko wani abu?
Eh, to mu dai da gaskiya har yau ba mu samu wannan tsangwama tsaron ba, matsalar tsaron ba, gaskiyar magana.
Haka.
Domin dai tun da muke yi ba wannan yanki dai namu muna ga sana'a, to ba wani rashin tsaron da ya hana mu yin ta.
Haka. To menene fatanka daga ƙarshe?
Eh?
Meye fatanka daga ƙarshe?
To ina yi ma 'yan uwana fatan alheri masu wannan aiki bakin gwargwado.
Eh.
Ina yi ma 'yan uwana fatan alheri bakin gwargwado da wannan sana'a tamu, domin dukkan mu da mu da masu yin da mu da masu wa'anda muke buga mawa duka ina musu fatan alheri.
To mun gode ƙwarai da wannan.
Mamakin da baya.
Salisu, ɗan kauce ne.
To hirarsu kenan da Muhammadu Kwatarkwashi tare da kuma Munir Furagirke, kamar yadda na ce, wanda shi ɗan jarida ne mai binciken ƙwaƙwaf, da kuma wato tattaunawar da ya yi tare da shi, kuma kun ji yadda yake harkar sana'o'insa shi Malam Muhammadu. To za mu dakata a nan mu gintse shirin, in Allah ya yarda kuma wani makon za ku sake jin mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin Al'amin Muhammadu Garba wanda shi ya tace shirin tare da taimakon Aisha Abdulrahim Muhammad, sai Amina Salisu, nake cewa ma sake saduwa wani sati.